Shirin ƙidayar na gwaji, kamar yadda kwamishinan hukumar, Injiniya Bala Almubanye, ya shaida, zai gudana ne a ƙananan hukumomi shida shida a shiyoyi shida na ƙasar nan.
Kowace shiya guda ɗauki ƙaramin hukuma guda ɗaya wanda za a yi gwaji na local government guda ɗaya duka 100%. Sannan kuma an ɗauki kowace jiha za a yi gwajin gundumomi 45 a kowace jiha. Muna jihar Katsina, muna za mu wakilci shiya arewa ta yamma, jihohi guda bakwai: Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa.
Injiniya Bala Almubanye ya ce ma'aikata kimanin 13,500 ne ake sa ran za su gudanar da wannan aiki a dukkanin faɗin Najeriya.
A bambancin wannan kidaya da wanda ake ta da, wannan kidaya bana ana ce digital census, wato kidaya ce wanda za a yi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ba biro, ba fensir, ba takarda, daga na'ura mai ƙwaƙwalwa za a yi interview da wanda ake kidaya, kuma daga nan za a aika direct zuwa server ɗinmu da ke Abuja.
Ya ce an shirya wannan taron bita ne domin horar da ma'aikatan da za su gudanar da aikin su san hakikanin abin da ake buƙata na sakamakon aikinsu.
Wannan gwaji za mu gane kwana nawa ne za a yi a kidaya idan ta zo, kuma za mu gane actual ma'aikatan kidayan da za a ɗauka, da kuma yadda za a ɗauke su, da kuma yadda za a biya su. Ma'aikatan nan suna da yawa ƙwarai da gaske, saboda haka ɗaukar su ma aiki ne mai yawa. Shi ne muna ciki yanzu gwada muke mu ga ya za a yi.
Kwamishinan hukumar ƙidayar, Injiniya Bala Almubanye, ya yi fatar cewa waɗanda suka samu horon za su yi amfani da abin da suka koya ta yadda ya dace domin samun nasara. Daga Katsina, Abdullahi Garba Jani.